Musamman iyayenmu, shugabanninmu da kuka zo kuka bar dukkan ayyukan kuka ɗauki lokaci tun ƙarfe 10 da aka ce kuka zo kuka zauna, wasu ma sun zo kafin 10. To da Allah muna roƙon alfarma a mana uzuri, a sakamakon mu 'yan adam ne, ajizai ne. Allah bai kaddara an kammala wasu abubuwan ba ne har zuwa yanzu da nake magana, amma in Allah ya nan da 'yan minti 5 6 za a kammala, za a ci gaba da taro kamar yadda muka tsara. Kamar yadda aka faɗa, babban dalilin makasudin wannan taro namu shine a ƙarƙashin jam'iyyar mu ta APC, mu halattattun 'ya'ya ne, wadda jam'iyyar APC cikin ikon Allah da mu aka kafa ta, da mu aka yi ta. Za mu iya cewa mu ba 'ya'ya ba ne, mu iyaye ne, saboda dukkan abin da ya faru tun daga day one har zuwa yau ba mu taɓa yin shaking ba a cikin jam'iyyar APC. Kuma musamman mu mutanen arewa maso gabas, wadda yau muke gabatar da wannan taro domin nuna goyon bayanmu da jaddada aƙidarmu a cikin wannan jam'iyya da kuma wannan shugabanci na mai girma Ahmad Bola Tinubu da ɗanmu shugabanmu Kashim Shettima, wanda shi yake masa mataimaki daga wannan yanki. A to hakika babban dalili da makasudin da ya sa muka yi wannan tunani, wannan ƙungiya kamar yadda na faɗa, mu halattattu ne na 'ya'yan wannan jam'iyya tun daga day one ba mu taɓa shaking ba. Muka ga babu dalilin da za a ce yau a jam'iyyar APC mu al'umman arewa maso gabas a mai da mu baya ko kuma a ɗan mai da mu gefe a cikin wasu al'amura cikin wannan jam'iyya. Muka ce za mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu ƙiban doki, mu nuna goyon bayan mu wannan gwamnati, kuma mu jaddada mata cewa muna tare da ɗanmu mai girma Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa na Najeriya.
Kuma shugabannin al'umma, kuma at the same time shugabannin jam'iyyar mu ta APC a jihar Bauchi, wanda zan iya ganin tsofin 'yan majalisu da kuma wakili na tsohon mataimakin gwamnan jihar Bauchi, tare da sauran abokan gwagwarmaya da sauran 'yan kungiyoyi, assalamu alaikum. Mun taro ne yau a wannan wuri, taro ce ta shiyar arewa maso gabacin Najeriya, wanda yana ɗaya daga cikin shiyoyi guda shida halattattu wanda suka haɗu suka kafa wannan ƙasa ta Najeriya. Mun taro ne mu yi bita akan matsayin wannan yanki namu a cikin siyasar da ake a ƙasar nan, musamman a jam'iyyar mu ta APC, particularly akan maganganun da suka taso akan ticket na jagoranmu, shine Sanata Kashim Shettima, a mataimakin shugaban ƙasa a yanzu. Mu al'umman arewa maso gabar muna da maganganu da yawa da za mu faɗi, wanda mu ma halattattun 'ya'ya ne a wannan tarayya ta Najeriya, wanda duk abin da wani zai kawo saɓanin wannan, mu za mu ce rashin adalci ne, kuma ba za mu taɓa yadda da rashin adalci a cikin wannan siyasa. Shi mai girma Kashim Shettima, mun yi imani da Allah, jajirtacce ne kuma ɗa ne a wannan yanki, kuma muna alfahari da shi, kuma za mu ci gaba da kasancewa muna alfahari da shi iya matuƙar rayuwa. Allah ya ɗauke shi a bashi wannan mukami ta mataimakin shugabancin Najeriya ba domin ya fi kowa ba ne, sai domin destiny, haka Allah ya kaddara, kamar yadda Allah ya kaddara shi Ahmad Bola Tinubu ya zama shugaban Najeriya, kuma muna ba su goyon baya, da mu ci gaba da ba su goyon baya. Maganan wasu su taso da wayansu ya maɗiɗi na cewa ba su yarda da tiket ɗin Kashim Shettima ba, to ba da Kashim Shettima suke yi ba, da Bola Ahmed Tinubu suke yi. Muna so shi Bola Ahmed Tinubu ya san haka, domin a dokar Najeriya wannan tiket ɗin jointly aka yi ta, kuma contribution na vote na Kashim Shettima counts a lot a nasarar Bola Ahmed Tinubu a 2023. Me zai kawo tsaiko a yanzu? Muna da yakinin cewa Kashim Shettima ya yi mobilizing, kuma mun goyi baya, kuma yana cikin factor da ya jawo muka yi nasara a 2023. Don haka zai iya kasancewa factor kuma da za mu yi nasara a 2027, Allah ya kai mu. Idan ka cire shi, da wa za ka kawo wanda zai zo ya zama factor wajen nasarar Tinubu? Ba mu da shi a wannan arewacin Najeriya. A tarihin siyasar Najeriya, arewa maso yamma ita ne ta yi shagorancin ƙasar nan Wanda marigayi Muhammadu Buhari, Allah ya masa rahama, ya jagoranci ƙasar nan na shekara 8. Ba adalci ba ne ka sake ɗaukan matsayi na vice president ka ce ka tura shi yankin a 2027.
Insa daga kudancin Najeriya maso yamma, wanda kuma shi shugaban Najeriya ne yanzu, shi ne ya ba da sunan shi ma aka ba shi vice president, shi ne Osinbajo. Zaɓe da aka yi 2015, tare suka tsaya takara da shi da Osinbajo da shugaban ƙasa Buhari, kuma ya ba shi duk wata damammakinsa a matsayinsa na mataimakinsa har aka ƙare gwamnati. Aka zo za a yi zaɓe kashi na biyu, wanda aka zo za a yi zaɓe 2019, kuma Buhari bai sauke shi, bai canja shi ba, ya yadda da shi, an zo an tafi. To ba yadda za a yi, shugaba Tinubu, ya kamata ka yi tunani da waɗanda suke ƙarƙashin ka, suke tare da kai. Ya kamata wannan amana da dangantaka a tafi yadda ka ɗauko Kashim Shettima aka zo aka yi nasara 2023. To haka muke roƙonka da kai da cabals ɗinka da duk wani wanda za a faɗa da kuma shugabannin jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya, muna kiran ku da ku kawo hankalinku kusa da ku, ku yi aiki da tunaninku, a sake ɗaukan Kashim Shettima ya zama mataimakin shugaban ƙasa a zaɓe na 2027, domin mu ga cewa mun kai nasara.
Mai shugaban ƙasa ya dubi wani al'amari ya duba. Muna kishin ɗan uwanmu, muna ƙaunarsa saboda ya kawo abubuwan ci gaba da dama a Najeriya, a arewa maso gabas, wanda ya samu ma masu karin magana sun ce naka sai naka. Bara mu ki namu mu so wani ba. Mai girma da fadar shugaban ƙasa, ina mai kira da a dubi wannan al'amari, a bar mana namu a wannan guri. Duk wanda suke sha'awan wannan guri su yi haƙuri wani lokaci, wannan lokacin mu ne. Mun yi fama, mun yi gwagwarmaya, muka kawo mai girma shugaban ƙasa a jihar Bauchi. Coalition ɗinmu mun ba da iya gudumawanmu, wanda a lokacin zaɓe muna da all registered APC na Tinubu Shettima wajen 110 wani abu ne, na manta sauran. So daga bayan nan dai, kasancewa yadda ƙasar ta dawo da kuma yadda mutane suke nema su canja al'amari, kuma mu insha Allah al'amari ba zai canza gurin mu ba. Mu masu kishin jam'iyyar mu ne. Muna kishin jam'iyyar APC, muna APC, kuma insha Allah 2027 Tinubu kashi ne. So muna kira ga 'yan uwana da suke cikin nan gurin, kar wata sabuwar jam'iyya ta ruɗe ku. Muna nan a APC, APC APC ne. Ba za ta canza APC ta ba idan ba butulci irin na ɗan arewa, ɗan Najeriya ba. APC ta ka ci gaba sosai a arewa.
Ni ana cewa ko da yake kasan 'yan jaridu da sauran mutane za su dinga yada wasu maganganu saboda bukatun wasu, amma na sani Kashim Shettima ya ba da gudumawa wacce take gagaruma a tafiyan jam'iyyar APC. So a yi tunanin cewa ko wani ya tunanin cewa saboda son zuciyarsa yana tunanin Kashim Shettima wai a ajiye shi a gefe, to ina ganin kamar asalinsa ba dan APC ba ne. Watakila ya yi crossing ne shigo APC, amma in ɗan APC ne ya san irin gudumawar da Kashim Shettima ya bada a zaɓen nan da ya gudana, wato wanda ya kawo shugaban ƙasa yanzu, wato Asiwaju Ahmed Tinubu. Ba na man cewa ana zanne sai aka ce ai presidency ta ɗauki ɗan takara Ahmed Lawal. Kafin ka ankara magana ya tafi kamar wutan daji. Muna cikin gurin da za a yi zaɓe na primaries. Waɗanda suka shige gaba don su tabbatar da wannan maganan ba gaskiya ba ne, Kashim Shettima yana na gaba-gaba. Wanda yake gurin ya sani, ni ina gurin. So ya ba da gudumawansa wa Bola Ahmed Tinubu a wancan lokaci saboda adalci. Yadda jam'iyyar ta tsara kenan a wancan lokacin, Bola Ahmed mulki ya koma ta gurin, sannan mataimakinsa ya zamanto ta nan North East. So tunanin cewar wai a'a aje Kashim Shettima a 2027, to ba taɓa yi baya a Najeriya, ko akwai inda aka taɓa yi ne a tarihin Najeriya?
A ce don za a dawo second round na zaɓe a ajiye deputy a kawo wani, har wasu a rubuce suna cewa wai prerogative power ne na shi ɗan takara da sauransu. Ɗan takara ai ba mahaukaci ba ne. Tinubu ai ba mahaukaci ba ne, ya san me yake yi. So ba na jin kamar wannan abin zai tatsuniya ce kawai wanda ake ta fama da shi. So nasarar jam'iyyar APC a Najeriya shine wannan joint ticket na Asiwaju Kashim Shettima. Anything short of this, wannan kuma sai mu ce su suka yi wa kansu, ba mu muka musu ba. Amma ni a tunanina, wala na ɗauka magana ne irin na social media kawai, don Kasim ya wuce haka a jam'iyyar APC. So muna fatan za mu dunkule, ɗanmu ne, za mu yi shi don ya cancanta, don ƙwararre ne, ya yi an gani, kuma yana kan yi, kuma ba mutum ne wanda yake fitinanne ba, balle a ce a'a, saboda fitinansa ya kamata a aje shi. Yana da kuma hannaye a ko'ina. So da fatan Allah ya ba mu nasara, Allah ya kai mu 2027 mu fito mu kada ƙuri'an mu wa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu Kashim Shettima.
Idan ka tara kwarjini, ka tara ƙwarewa, ka tara siyasa, ka tara mutunci, ka tara sanin ya kamata, ka tara dattako, akwai kaman Kashim Shettima ne? Kai, har turanci ya fi basu ban jin turanci. So na biyu, kana canja mataimaki ne idan bayi da biyayya. Na kalubalanci duk 'yan siyasa da 'yan jarida da 'yan gaza gani. Waɗansu 'yan arewa ma har jin haushin Kashim Shettima suke, yadda yake ƙoƙarin kare mutunci da daraja da kima na shi Bola Ahmed Tinubu. In yayi salatin Annabi, magana na biyu da zai ce, "My principal Asiwaju Bola Ahmed Tinubu." To za ka canja shi akan bayan biyayya, ko kuma bayan mutunta shugaban ƙasa, ko kuma an same shi da wani laifi wanda yake so ya ci amanar shugaban ƙasa? Babu. Kuma mu yi adalci wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Duk magana nan da ake yi, duk waɗansu wakilci da za a yi a ƙasa da ƙasan waje, wa yake turawa ne? Kashim Shettima. So ana so ne a ɗauki hankalinmu a matsayinmu na jam'iyya ce akwai alƙawura da muka yi wa 'yan Najeriya wanda da shi ne za mu yi zaɓen 2027. Ba a maganan waɗannan alƙawuran, sai ana maganan abin da babu, domin maganan canja mataimakin shugaban ƙasa kan ai babu, domin sufi ya riga ya gama abin da kundin tsarin mulki ya faɗa is a joint and inseparable ticket. Tare suke kaman Hassan da Usaini ne, ba ka raba su, sai dai in an samu rashin ƙwarewa, aka samu cin amana, aka samu kuma rashin lafiya, ko kuma shi mataimakin ya ga zai canja jam'iyya, kamar yadda muka gani a waɗansu ƙasashe na Afirka nan kurkusa. Shine idan ka duba zaɓen da aka yi a Kenya, shi shugaba mai ci William Ruto ya bar jam'iyyarsu ta asali, ya je kuma ya tsaya a wata jam'iyya ya ci zaɓe. So in ba wannan dalilin ba, ba ka canja shi mataimaki. Dalili a siyasa shine domin a samu zaman lafiya, a samu yadda, a samu daidaito, domin kuma jam'iyyar ta ɗinke guri ɗaya domin ta tinkari jam'iyyar adawa. So a cikin dalilai da na zayyana guda shida waɗanda a kimiyyar siyasa shine yasa ake canja mataimakin shugaban ƙasa, akwai wanda Kashim Shettima ya karya ko kuma bai cika ba? So Youth Parliament, abinda kuka ɗauko kishin ƙasa ne, kuma ƙarfafa ƙarfin haɗaka ne a cikin jam'iyyar APC. So don haka wannan kada ɗan APC, ku shugabanni, ku yadda da wannan, domin dama maganan babu kuma ba za ta taso ba, kuma is a seal business, kuma bi izinin lahi in dai akwai Bola to akwai Kashi, bi izinin lahi.
Illa billah. To duk abunka Kashim Shettima Allah ne yake masa fara. Kowa, ko in ce wasu daga cikin suna da labarin Lokacin da yake gwamna, irin gwagwarmayar da ya sha da irin abubuwan da ya yi. Kashim Shettima mai biyayya ne, sannan kuma kodayaushe burinsa a samu a kawo gyara ƙasar ta ci gaba. Ƙasar nan kodayaushe mu muna zaune da shi. Sai ce mini, "Dokta," sai ce, "Excellency. Dokta," sai ce, "Excellency." Sai ce, "Mutanen ina kan kujerar vice, amma suna kallon kamar bana wannan." Na farko, gwamnati in mutum ba shiga cikin ta yi ba, ba zai san me yake ciki ba. Dukan mu nan, har da ni da nake magana, wani abun sai na shiga inda nake faruwa. Allah ya ji ƙan rai, Allah ya gafarta wa Muhammadu Buhari. Duk kyakkyawan zato ya ƙare akan Muhammadu Buhari ga ɗan arewa. So muna masa addu'a Allah masa gafara kuma mun gafarce shi. Sai kuma na ƙarshe magana na wanda zan rufe shine da kan cewar mutanen Bauchi, kunya gare ku, Bauchi naman ƙeya. Ga kitse ga tauri. To wannan kirari naku ya ci sunan shi a ko'ina ne. Don haka mu jajirce, mu tsaya kan haƙiya, mu tsaya kan ci gaban yankinmu. Dukan mu nan da iyayenmu da wanda duka iyayenmu gabaki ɗaya nan kun ji maganganun da duka suka yi ga Allah ya taimake ka a kusa, kun ji duka irin maganganun da suke faruwa. To don haka muna mai addu'ar Allah ya ba wa ƙasar mu zaman lafiya, Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah kuma ya sa a gama lafiya. Sai na biyu kuma ni kaina magana ta on record, in Allah ya kai mu 28 ga watan August, ni ma kuma amarya ta za ta tare. In Allah ya yarda. Wanda kuma in mai girma Vice President abubuwa ba su yi masa yawa ba zai zo. Don haka duk wanda yake nan gurin na ba shi katin gayyata daga yanzu 28 ga wata in Allah ya kai. Kuma shi kansa oga in Allah ya kai mu inda yana halin lafiya ba tare da mai girma CNC ya aike shi shugaban kasa zai zo. Muna godiya, muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Komai mai kowa, wanda ya kowa ba wanda ya yi shi, wanda yake da abin da zai ba ma kowa babu wanda yake da abin da zai ba shi, wanda yake iya wa kowa komai babu wanda yake iya masa komai. Muna godiya ma Allah subhanahu wataala da ya mana ni'ima, ya ba mu lafiya da lokaci muka fallara a wannan zaure domin wani muhimmin taro don nuna goyon bayan mu ga jam'iyyar mu ta APC da kuma jagoranmu, abin alfaharinmu, wato miro madubi a gare mu, Sanato Kashim Shettima, wanda muke masa lakabi da jagoran Arewa, in ba kai ba Arewa. A yi haƙuri, na fara gabatar da wasu abubuwa, ban yi gaisuwa ga shugabannin jam'iyya da suka halarci wannan zaure ba, ƙungiyoyin mata wayanda suka halarci wannan taro, 'yan uwana 'yan gwagwarmaya wadda muke musu lakabi da 'yan kishin ƙasa, iyayenmu Honorable Fanti, Ubangiji Allah ya ci gaba da shiga dukkan lamarinku yadda kuke nuna ƙauna ma wannan ƙasa da wannan jam'iyya. Ubangiji Allah ya sa wata ran ita ma jam'iyyar ta ringa tunawa da ku kuma ta kyautata muku kamar yadda kuke sadaukarwa a kanta. Mun haɗa wannan taro ne ba don komai ba sai don mu jaddada matsayarmu a matsayinmu na 'yan ƙasa wadda muke da 'yanci mu faɗi albarkacin bakinmu wadda doka ta tanadar mana. Mu dai 'ya'yan jam'iyyar APC ne tun daga 2014 da aka yi ta har zuwa yanzu, ba mu taɓa barin ta ba. Kuma Mun tsaya ne gaba ga 'yan jaridu don mu jaddada musu matsayin mu cewa muna goyon bayan Alhaji Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da Sanato Kashim Shettima don maimaita tenuwa ta biyu, don ganin an ɗaura tubalin ayyukan alkhairi da aka sassaka a gaba. Lokaci ba zai yiwu ba, kuma dama ba zai samu ba, balle in faɗi wasu abubuwa daga cikin abubuwan da Sanata Kashim Shettima ya yi don ci gaban wannan yanki da ma arewa baki ɗaya. Amma idan lokaci ya samu, za mu fito mu zayyana su ɗaya bayan ɗaya, ba don komai ba, an ce mai abin faɗa baya faɗa. Kuma duk wayanda suke ganin cewa wannan taɓa Kashim Shettima to taɓa tamkar da taɓa zuciyar arewa maso gabas ne. Ka san kullum daga lokacin da ciwo ya fara daga idonka, baka tare shi ban kai wasa, zai shiga cikin zuciyarka. To ya zama wajibi da ni da kai da shi da wancan mu haɗu mu kama tubalin mu akan gaskiya, mu tsare mu wannan bawan Allah mutuncin mu, kamar yadda Allah ya yi alkawari cewa duk wanda ya tsare mutuncin dan uwansa, shi ma Allah zai tsare nasa. Mu za mu yi duk wanda za mu yi don mu ga mun tsare mutuncin Sanata Kashim Shettima, ba don komai ba, don jagoran mu ne, don yayi abin da ya kamata a masa, don dan yankin mu ne, kuma dan arewa ne, kuma bugu da ƙari Allah ya haɗa mu cikin addini ɗaya. Akwai hankoki da yake tsakanin ɗa da uba, akwai wanda yake tsakanin ƙani da yawa, akwai wanda yake tsakanin maƙwabtaka. To hakkin muna magana ma particularly akan jam'iyyar APC ba ne. Duk ɗan arewa maso gabas ya kamata ya ji a ransa cewa baka da wani uzuri ko baka da wani hujja da ba za ka fito ƙarara ka gwada wa duniya matsayinka ba. Wannan shi ne cikin kaɗan adam. Idan ka ga mutum yana tsayuwa yana baina wa baina cewa baya nan baya nan, halamomi ce na munafiki. Munafiki ko bai iya shugabanci ko a gidansa. Da wannan muke gaya mutane cewa mu dai 'ya'yan jam'iyyar APC ne, kuma duk wanda ka gan shi a nan ba ɗan kasuwa ba ne, ba keken haya ba ne aka ɗauki shatarsa. Mutane ne masu ra'ayi da tunanin iri ɗaya suka haɗu ƙarƙashin jagoranci da mutuntawa, wanda inda don kuɗi ne akwai wanda da damar su ba wanda zai zo nan, amma saboda kishi da manufa da ya haɗa mu ya sa maka haɗu a nan. Da wannan nake mana fatan alheri, karin cika mu da surutu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa